Ya tsawaita rayuwa, ya ba da lafiya, ya ba da iko da dama na haɗuwa a wannan ɗakin taro mai albarka na Kinkinau, musabaka na Alƙur'ani. A ƙarƙashin tutan wannan ƙungiya mai albarka ta Nisa'us Sunna, wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin shugabancin shugaba a Sheikh Adam Ibrahim Adam, shugaban ƙungiyar na wannan jiha ta Kaduna, Nigeria. A yau Laraba 27 ga watan Jimadal Ula na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 21 ga watan 12 na wannan shekara ta miladiya da muke ciki, 2022. An bani takarda ta gayyata ku yi magana a kan riya da kuma yadda yake illanta wato da'iya mai kira zuwa ga Allah da ita ma da'awar gaba ɗayanta. Na rubuta maƙala da harshen Larabci mai shafi 10 daidai. Zan karanta abin da ya sauƙaƙa, abin da bai kammalu ba, insha Allahu zan barta a hannun su malam. Na farko na yi bayanin menene riya, riya yadda take shiga aikin mai da'awa ta lalata shi, da yadda take lalata ladan shi mai da'awar. Na yi ta'arifi, bi ma'ana bayani ko kuma concept na menene riya. Da na ga riya tana kama da as-sum'atu, sai na haɗo su biyu. Wannan akramakallah wata rigima kawai. Da na yi an ce arriya sai na haɗa da as-sum'atu, domin na ga abun gaskiya suna kama da juna, Hassana da Husaina ne, ko kuma in ce ɗan Juma ne da ɗan Jummai, ba sa rabuwa. Wannan ana yi ne don ido ya gani ya yaba, wannan kuma ana yi ne don kunne ya ji ya yaba. Sai na ga wanda ya yi magana a kan riya wata rana zai yi magana a kan asum'atu. To gara a haɗa su, a dunkule su, a bige, kamar yadda sahaban nan da suka yi tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin yin alwala da ruwan teku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Shine wato ruwan teku tsarkakakke ne. Haka nan ma duk wani abin da aka farauta rayayye a cikin teku shi ma halal ne. Malamai suka ce wanda ya tambaya akan hukuncin ruwan teku, me hukuncin alwala da shi, tunda kullum yana kan tekun, to ta zai tambaya menene hukuncin dabbar da aka take rayuwa a cikin tekun, ya halatta a ci ko kar a ci. Sai manzo Allah ya ƙara musu wannan bayanin duka, ba sai an dawo an yi tambaya ba. Abu na biyu, sai na yi bayani akan sabuba da suke ingiza mutum ya yi riya a cikin ayyukansa. Menene sabuban? Sai na zo na ambata na uku, na huɗu, tasiri da illa da riya take yi ga da'awa da mai aikin da'awa. Sai na zo na yi bayanin alamomi da ake gane riya domin a guje masa. Idan mutum ya fara ganin waɗannan alamomin ko ya fara jinsu, to ya guje su saboda hatsarinsu. Na biyar, sai na yi bayani akan hanyoyin magance ita riyar, hanyoyin magance su.
Domin idan ka ambaci illa, to ya kamata kuma ka ambaci magani. To waɗannan su ne yadda na kasa wannan maƙala ta a waɗannan gaɓoɓi guda biyar. Da farko ga abin da na ce, na ce, ya ‘yan uwana du'at, masu kira zuwa ga Allah, ya waɗanda suke ɗauke da tutan annabawa da manzannin Allah, ya magadan annabawa da magadan manzannin Allah, ya ku masu kare aƙida ta musulunci, ya waɗanda kuke tsaye a iyakoki na shari'ar Allah domin ganin ta ina ɓarna za ta shigo ku kau da ita, ku kakkaɓe ta. Ku gode wa Ubangijinku saboda zaɓenku da ya yi saboda wannan sana'a ta wa'azi, sana'a ta da'awa, aiki na da'awa. Wannan sana'a mai girma ce, mai daraja ce, sha'aninta mai girma ne, baya kwatantuwa. Ku gode wa Allahn da ya rubuta sunayenku, ya zaɓo sunayenku, ya rubuta ku cikin wanda ya zaɓa domin yi wa al'umman Annabi sallallahu Alaihi wasallama hidima, da ku zamanto garkuwa a gare su ga dukkan wata cuta ko virus na wanda ke lahanta aƙida, yake lahanta tarbiyya. Allah ya zaɓo ku ku zamanto ku ne masu yi musu garkuwa, ku ne rigakafinsu. Dama can Allah ya yaba muku, ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Allah ya zaɓo ku saboda wannan, ku gode masa. Kuma ku gode wa Allah da ya sanya kalmomin mai da'awa da wa'azin mai da'awa da abin da yake furtawa shine kalma mafi daraja da ɗan adam yake furtawa a doron ƙasa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda yafi kyawun zance irin mutumin da yake kira zuwa ga Allah, yake aikata ayyuka na ƙwarai, sannan kuma yana imani da Allah. Ina muku albishir da lada mai girma, da lada mai yawa a ranan da za ku gamu da Allah a gobe ƙiyamarku. Ya ‘yan uwana, iyayena mata, masu kira zuwa ga Allah, idan muna so kiran nan da kuke yi ko muke yi zuwa ga Allah, kamar yadda Allah ya ambaci kiran mai ɗimbin lada da albarka, to dole mu nesanci waɗansu cututtuka, waɗansu illoli, waɗansu tarnaƙi masu yawa wanda suke shiga tsakanin mai da'awa da da'awar da yake yi zuwa gare ta, wanda suke hana mai da'awa cimma burinsa, domin mai da'awa kullum yana so ya ga lada mai ɗimbin yawa ya tabbata a gare shi a gobe kiyama, sakamakon shiryar da waɗansu da yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wanda ya yi raya wata sunna, to yana da ladanta da ladan kwatankwacin waɗanda suka yi aiki da ita. Wanda ya raya wata bidi'a ko ya kira mutane zuwa ga wata ɓarna, to yana da zunubin wannan ɓarnan da zunubin iya adadin mutanen da suka yi koyi da shi, ba tare da an rage su ba. Mai da'awa kullum fatan shi ya samu yardan Allah, kullum fatan shi ya samu nasara a gobe kiyama, kullum fatan shi a tada shi tare da manzanni da annabawa da shahidai da siddiƙai da salihina.
Wa hasuna ula'ika rafiqa. To idan muna son wannan burin ya samu, mu kiyaye waɗannan illoli da cututtuka, ko mu kira su virus, waɗanda suke hana mai da'awa cimma burinsa. Zan cikin illolin suna da yawa, amma zan ambaci guda ɗaya, shine wanda aka bani in yi magana a kai, kuma tana da alaƙa da wannan zaman namu. Ita ce riya, yin abu don ido ya gani, ko yin abu, faɗan abu don kunne ya ji ya yaba, ko ido ya gani ya yaba. Allah Ubangiji ya tsare ni ya tsare ku daga irin wannan asarar. Ya ‘yan uwana masu kira zuwa ga Allah, masoya masu albarka da daraja da ƙima, babu shakka riya, yin abu don ido ya yaba, ya gani ya yaba, ko yin abu don a ji a yaba, babu shakka cuta ce, illa ce da yau ana jaraban masu da'awa da ita da yawa a faɗin duniyan nan, kuma ba a zamanin nan ba, tun a farkon tarihin da'awa. Allah yana jarraban waɗansu da yawa da wannan cutar da wannan illar, musamman masu aiki gadan-gadan a cikin dandamalin wato da'awa. Riya tana daga cikin mafi hatsarin cututtuka da illoli, su suka fi tsanani wajen kekketa mutum da rugurguza mutum da ɗaiɗaita mutum. Saboda haka dole a zage dantse, a kafe, a tsaya, a yaƙi wannan illar, a nesance ta, a tsarkake zukata daga gare ta, a samu garkuwa da kariya daga gare ta, a samu garkuwa da yin ikhlasi. Ikhlasi shine garkuwa na riya. Idan ba a tsarkake niyya aka yi ikhlasi ba, to gaskiya ayyukan da ake yi sai su zamanto a shirme suke tafiya, a kasa ganin ladansu da moriyansu da tagomashinsu a nan duniya, sannan a je lahira kuma ba a more su ba. Saboda illar riya, manzon Allah ya kira ta ashirkul asghar, ƙaramar shirka, ƙaramar shirka wanda ba ta fidda mutum musulunci, amma tana illanta shi in ta yawa. Idan muna son wato mu samu sura na wannan itariyar da illolinta, mu kuɓuta daga sharrinta da musibanta, mu samu nasaran abin da muke na da'awa, mu ga tasirin shi a duniya da lahira, sannan mu ga ladan aikin, kuma mu ga al'umma suna shiryuwa, to dole mu taɓo waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, mu san mecece riya. Ita riya, yadda malamai suka yi bayaninta, ita ce mutum ya yi abu don ƙwayan ido ya gani, idon wani ya gani ya yaba. Aiki ne mai kyau zai yi, aiki ne nagartacce zai yi. Duk mutum mai riya galiban ba zai taɓa yin saɓo, ai alfasha, don mutane su gani ba, ai in wannan ɓuya ake yi. Duk mai alfasha ko aikata wani zunubi mara kyau, ɓuya yake yi, ko ya bi dare ko cikin duhu ya je ya yi. Galiban riya tana diran ayyuka mai kyau ne. Mutum sadaka ce zai yi mai kyau gaske, wani aikin alkhairi zai yi, wani aiki ne mai kyau irin wanda ake buƙata a yi shi, wanda Allah da manzansa suka yi umarni da shi, Amma sai a yi shi domin ido ya gani ya yaba. Wannan shine Allah yana ce alladhina hum yura'una. Riya daga ra'a ne, yara, ra'aitu, araituhu, na nuna masa, daga nan aka samo arriya. Allah ya ambace shi alladhina hum yura'un. Allah ya aibanta mutanen da suke aiki mai kyau amma don ido ya gani. Sannan wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimako. Kun ga kalmar yura'una daga riya aka same ta. Allah madaukakin sarki ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Kada ku yadda ku yi kaman yanda mutanen Makka suka fito yaƙi zuwa yaƙin Badar, amma yura'unan nasa min diyarihim bataran, cikin girman kai da takama da izza da jiji da kai, wari'a nasi, domin nuna wa mutane mazaje sun fito. Kuma aka je aka kashe su a Badar ɗin, aka kashe mutum 70, aka kame mutum 70. An fito don riya kuma ba a ci nasara ba. Ita as-sum'atu daga sami'a ne, yasma'u, sami'tu, asma'atuhu, abinda kunne za a yi don kunne ya ji, riya kuma abinda za a yi don ido ya gani. Samma'an nasu bi amalihi, mutum ya riƙa aiki yana magana ko karatu ko wani abun nan don mutane su ji su yaba da muryansa. Wannan galiban za ka ga yakan faru, abinda ake a sirrance a ƙiyin shi sai a bayyana shi. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Saboda haka riya, yi don a gani da yi don kunne ya ji, don ajiyar, to waɗannan babu shakka wato ɗabi'a ce da halaye wanda kwata-kwata-kwata ba su dace ga masu kira zuwa ga Allah ba. Wannan shine mutum ya bayyana wa mutane abin da yake aiwatarwa na aikin alkhairi da kuma neman matsayi, neman yabawa a nan duniya da kuma neman abun ko a yanzu ko a nan gaba. To wannan riya ne, wannan riya ne. Saboda haka duk waɗannan abubuwan ba su da kyau. Waɗansu malamai suna cewa an ya amala li ghairillah. Riya shine ka yi aiki mai kyau a idon mutane amma ba don Allah ba. As-sum'atu kuma son jiyarwa shine ka yi aikin alkhairi ba wanda ya ganka, ba wanda yake nan, ba wanda ya san kayi, sai ka fita ka je ka bayyana wa mutane ai kayi kaza. Kaga don su ji ne, ai ba lokacin da kake yin bane ka gayyato mutane, kayi abun ya wuce sai ka zo kana bayyanawa. Yanzu misali, wani malami wata rana yana ba mu labari, wani matashi ne Allah ya shiryar da shi yana ƙoƙarin sallolin walaha. Yana ƙoƙarin sallolin walaha. Wannan malami ne a Madina, jami'ar Madina ne yake ba mu labari. Kullum yakan fito daga aji ya zo ya yi sallah a anguwa, ya zo ya zauna ya yi sallan walaha, abinda ya sauƙaƙa na raka'o'i. To yakan tarar da waɗansu ‘yan tsofaffi a masallacin suna zaune. Kaga sai ya zo ya yi sallan a gabansu. To wata rana suna magana yana sallah, kai wannan matashin yana da ƙoƙari, yana aiki kaza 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 kaza. Yana yi yana ji. To bayan ya idar da sallan sai ya zo ya gaishe su, ya ce ai ba ma sallah kawai ba, har azumi ma ina, yanzu haka ma ina azumi. To shi azumi ana iya ganin shi? Kaga da ya faɗa musu shine as-sum'atu su ji, amma sallah da yake physically ana yin ta, kaga ai yayi ta don su gani, kaga ido ya gani. To akwai abin da ido baya gani, shi kuma mai ɓoyayye ne, shine azumi. Sai ya zo ya bayyana musu, ai ba ma sallah kawai ba, Har ma azumi ina yi, yanzu ma ina ɗauke da azumin. Kaga riya'u ta samu a wajen sallah, wannan kuma ɓoyayyen aikin da ido baya gani da ya zo ya faɗa ya zamanto me? As-sum'atu, jiyarwa. To shine malamai suka ce riya ita ce ka yi aiki mai kyau wanda ake bayyanawa a gaban mutane amma don a gani a yaba. Shi kuma as-sum'atu shine aikin da yake ɓoyayye ne da kake tsakaninka da Allah ba mai ganin shi, sai ka fita ka je ka ba da labari. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To Allah ya ce mu yi hattara da irin wannan. Allah ya kira mu da babban murya, ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqaumal kafirin. Allah ce kada ku yadda ku riƙa ɓata ayyukanku ta hanyar riya, ta hanyar riya. Duk wani aiki, a wa'azi, alkalimatu tayyibatu sadaqatun ne ai. Inda Allah ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ai ba nufi sai kuɗi kawai. Alkalimatu tayyibatu sadaqatun, wa'azi da ake yi sadaqatun, faɗakar da al'umma da ake yi sadaka ne, Allah yana ba da lada akai. To kada a zo a ɓata shi da wannan ayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man samma samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Wanda yake abu don aji sai Allah madaukakin sarki ya sakanta masa da mummunan sakamako. Wanda yake don a gani to sai Allah ya tona asiri ya nuna dama ba don Allah ba yake yi. Wanda yake don aji sai Allah ya tona masa asirin da zai nuna cewa dama ba don Allah yake yi din ba. Nan manzo Allah sai ya haɗa su biyu, man samma'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani hadisi ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkal asghar. Qalu wa ma shirkul asghar ya rasulullah? Sai ya ce ar-riya'u. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babban abin da nake ji muku tsoro shine ƙaramar shirka. Sahabai suka ce mecece ƙaramar shirka ya Rasulallah? Yace ita ce riya. Sai manzo Allah ya buga musu misali, ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla yawmal qiyamati idza jaza al-ibada bi a'malihim idhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya fanzuru hal tajiduna indahumul jaza. Ranan da Allah zai biya masu aiki masu ikhlasi ya ba su lada, sai ya ce wa ‘yan riya, ku je gun waɗancan da da kuke aikin don su ganku, ku je wajensu, shin za ku samu lada a wajensu? Dama don su kuka yi su gani, ku je wajensu su biya ku, ni ba abin da zan ba ku, in ji Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Abu na biyu, me ke sabbaba riya? Me albawa'is? Albawa'is abunda ke tunkuɗa mutum, motives, abunda yake motivating in mutum, yake jawo hankali shi, yake tunkuɗa shi yayi riya ko as-sum'a. Malamai sun ka abubuwa kamar haka na tsamo. Na farko, abinda ke sanya mutum yayi riya, wani sa'i mutum ya rayu ne tun yana yaro haka ya taso a gidansu, duk abin da ake sai an yi riya. Wani sa'i tun yana ƙarami ya taso da abun ne, ya samu gidansu haka suke yi, haka aka gada, haka al'adan gidan yake. Duk abin da za a yi sai an gayyato mutane, sai an gayyato 'yan jarida, sai an gayyato 'yan midiya, sai an gayyato, sai an gayyato. A zo a ce ga wane ya ba da kaza. Da wataƙila suka ce wani sa'in mutum yakan girma ya tarar da abun ya gada a gida ko a society haka suke, ko a society haka suke. Kamar yadda ake ajo, ana ciki abu na ce kai, sai a yi shiru, Ga wani ɗan wane ya ba da kaza, ga shi nan wataƙila haka ya taso ya tarar. To in dai irin wannan ne, gaskiya a wannan ya zamanto al'adan da sai an yaƙe ta, tunda duk mai da'awa insha Allahu ya kai matsayin ya gano abubuwa na ikhlasi da abubuwa na riya da shirka ya daina su. Wannan cuta ce, mutum inda ya girma ya tarar da ita ne ya rayu a kanta, to da ƙyar ta rabu da shi, amma sai ya yaƙi kansa. Wala'alla hadha huwa sirru fi wasiyyati al-islam bi an yakuna ad-din huwa asasu iqtirani ar-rajul bil mar'a. Wannan shi yasa asalin manzon Allah ya fi zaɓen haɗuwan namiji da mace wajen aure ya zamanto akan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Yace limaliha aw li jamaliha, don kyonta ko dukiyanta, ko li hasabiha aw li diniha, ko addininta. To sai manzo Allah ya ce fasfar bi zati dini taribat yadaka. Aka fifita addini a nan, kuma ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu, ko idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Manzo Allah ya fifita addini. Duk mu'amalan da zaka yi da mutum, wato wannan manzo Allah ya buga misali ne, haɗuwan namiji da mace har a ga juna, har a tattauna, har a fahimci juna, har a zo a yi aure. Manzo Allah ya ce a gina haɗuwar akan addini, kar a gina ta akan dukiya, riya zai shigo ba zai lasting ba. Kar a gina shi akan don wani ɗan wani ne, wannan ba zai dawwama ba, ba zai lasting ba. Kar a gina shi don kyau, wannan ba zai lasting ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haɗuwa ta addini, a so juna don addini. Shine yake cikin mutum bakwai da Allah zai sanya su a cikin inuwan al'arshin da babu wata inuwa a ƙarƙashinta a wannan ranan, shine mutane tahabba fillahi ijtama'a alaihi kuma tafarraqa alai. Mutum biyu da suka haɗu don son Allah, don addini, suka haɗu a kai, suka rabu a kai. Duk abin da aka gina shi akan addini banda riya, to yana wanzuwa. Dole mai da'awa ya yaƙi wannan zahira ɗin idan tana tare da shi. Na biyu, abubuwan da ke sabbaba riya, abokantaka da mutane masu riya da cuɗanya da su, wanda su in ba a bayyana aiki ba, ba sa jin daɗi. To sai Allah ya ƙaddara mutum yana tare da su, yana aiki tare da su, yana hulɗa tare da su. Wannan shine wanda waɗannan abokanai ko abokanan aiki da ake tare da su sun saba da wannan, to he mutum ya shiga ya ce zai yi aiki da su, shi ma zai yi da'awa, abun yana burge shi, sai ya shiga shi ma ya riƙa ƙalladawa, yana taklidi, yana koyon abun da suke ana yi tare. Wannan suna daga cikin abubuwan da ke sabbaba wa mutum ya riƙa riya, samun abokanan aiki ‘yan riya. To shi ma wannan lalle sai an yi ƙoƙari an yaƙi wannan abun. Za mu raba kaza, mu gayyato ‘yan rediyo. Za mu raba kaza, mu gayyato suwa ne. Za mu gina masallaci, mu gayyato suwa ne. Malamai suna ce babu laifi idan amana aka bani, an bani amanan kuɗi in gina wa al'umma masallaci. Babu laifi in gina duk level inda masallacin ya kai, matakin da ya kai, un yi menene, un kawo ‘yan kyamara su ɗauka, un kawo ‘yan hoto su ɗauka, domin wanda ya bani wannan kuɗin ya natsu cewa an yi. Su ma wanda aka bani amanan un gina musu ɗin sun ji labari, su natsu cewa an gina musu. Ga yanda aka kashe, ga yanda aka yi sayi kaza, ga yanda aka sayi kaza, ga yanda aka yi kaza, ga yanda aka yi rufi. Wannan babu laifi idan amana aka baka. Amma idan kai ne mai yi, ka yi ma ba tare da an san ma wane ne ya yi ba. Sai dai a ga masallaci kawai aikin shi yana tafiya.
Ba tare da sai ka gayyato al'umma ba. A riƙa irin wannan. Ko da yake akwai aya a Suratul Baqara da Allah yake cewa, "In tubdu sadaqati fa ni'imma hiya, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum." Idan kuka ɓoye aikin alheri, ai, kuka bayyana wani aikin alkhairi na sadaka, babu laifi inda kyakkyawan manufa, saboda waɗansu su gani su yi koyi. Akwai ire-iren ku, ku da kuke da'awar masu halin da sun fi ku, amma ba sa yi, kuma kina ƙawance da su, kuna hulɗa da su, kuna sana'a iri ɗaya da su, sai kuka yi domin ku zaburar da su, ku ƙarfafa musu su ma su riƙa yi. To, in don wannan ne Allah ce, "Fa ni'imma hiya," madalla da wannan niyyar, niyyar ku ta karɓu. Amma idan wajen bayyana ta ɗin babu alheri, to sai a ɓoye ta. Wa in tukhfuha, idan aka ɓoye, in aka ga bayyana ta riya za ta shiga, aka ɓoye, to madalla, madalla da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku da yake sabbaba wa mutane yin riya shine adamul ma'arifati alhaqiqati billah, rashin sanin Allah a haƙiƙanin rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum, rashin sanin Allah yakan sabbaba wa mutum ya riƙa aiki na riya, saboda jahilci, babu ilimi, akwai tawaya na ilimi, wancan jahili ne, wannan kuma akwai tawaya na ilimi, wanda yake sanya baya ƙaddara ayyukan da yake yi, baya ganin cewa in Allah ya kalle shi ya ga abin da yake ya wadatar, ko da mutane ba su ma sani ba. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki, duk abin da kake yi alimun, duk abin da kake yi basirun, duk abin da kake yi sami'un. Allah mai ji ne, mai gani ne, kuma yana sane da shi. To mutum wani sa'i yakan jahilci cewa ai idan Allah, idan bai sanarwa mutane ba, kaman abin ba zai tabbata ba. In Allah kaɗai ya gani, shi ya gani, ya wadatar, zai biya ka kuma zai sakanta maka. Wanda ya umurce ka kai aikin shine Allah, mai baka ladan shine Allah, mai maka uquba shine Allah, mai aljanna shine Allah, mai wuta shine Allah. Don me za ka yi abu dan ɗan adam wanda in kai ba shi zai biya ka ba, ba shi ya umurce ka ba? To sanin haƙiƙanin Allah Maɗaukakin Sarki yana taimaka mutum wajen ikhlasi. Don mutum ya san faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, zai gani Allah ba zai zalunce shi ba. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa kafa bina hasibin. Allah ce mu ne za mu kafa sikeli na adalci a gobe kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wani rai da za a zalunta a tawaye masa wani abin da yi na alkhairi. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ko da daidai da ƙwayan zarra ne, Allah ce za mu bayyana maka ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ce mu ne ƙololuwa wajen iya hisabi da bin diddigi da ba da account na abin da mutum ya yi. Saboda haka idan mutum ya yi aiki, kada ya ji tsoro cewa Allah zai bayyana shi in na alkhairi. Manzon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki a wata aya yana cewa, ya ce, "Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima." Allah baya rena ƙanƙanin abun da ka bashi, in dai mai kyau ne daidai da ƙwayan zarra, to Allah zai karɓa kuma ya ninninka maka shi, ya riƙa investing nashi yana haɓaka shi a gobe kiyama. Kar mutum ya ga lalle in yayi abu komen kankantan shi zai ɓuyan ma Allah ko Allah ba zai bayyana shi ba, Allah zai ninninka shi ya kawo maka shi a matsayin tsauni babba. Rashin sanin wannan yakan sa waɗansu su riƙa yi don mutane su gani su yaba, don mutane su gani su yaba.
Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Abu na biyar, abu na huɗu da yake sa a yi riya shine ar-raghbatu fi sadarati wal mansib, wato son mukami, son mukami da son zama a gaba a gaba. Idan za a kira, za a ce amiran wane ne suka yi wannan, ina amira? Ai amira ne, ai ita ce amiran ƙungiyan kaza, ita za a kira, ita za a yi interview da ita, in ma neman wani taimako ita za a kira, in ma interview a rediyo ko TV ko menene ita za a kira. Duk wani nasaran wannan ƙungiyar za a riƙa danganta shi zuwa gare ta ko zuwa gare shi. To wani son mukami, son a riƙa faɗan sunan shi, son a riƙa bayyana shi, a ce ƙungiyan shi ne, ƙarƙashin jagorancin shi ne, to yakan sa a riƙa bayyana abu har riya ta shigo. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri da son mukami, da son mukami. Mutum yana abu, yana yin shi wurjanja, amma yana haran wani mukami don a ga ƙoƙarin shi a nan, saboda in an tashi wancan mukamin a ce, "Kai, wane a bata wancan mukamin ko a bashi wannan mukamin." Wataƙila mukamin da ba zai kai a rayuwan shi ba kenan, nan ya ruguza ayyukan shi don riya, mukamin kuma Allah ya taƙaita rayuwan shi bai bashi can ɗin ba. Shi yasa idan aka ba ma wata ko wani ba a bata ba, sai kaga kuma himma da ƙwazon da ƙoƙarin an daina yi ko an fita ko an ɓalle, an je an kafa ita ma nata wata ƙungiyar daban. Sai kaga ƙungiya guda ɗaya aka kafa mai albarka da tarin alkhairi, amma rashin ikhlasi, yin don Allah, sai kaga wannan ta ɓalle ta ja waɗansu, wancan ta ɓalle ta ja waɗansu, wannan ta ɓalle ta ja waɗansu, sai kaga uwar ƙungiyar yanzu tana da rassa ƙanana, ƙanana, ƙanana sun kai biyar ko bakwai, kowace da sunanta. Galiban abin da yake sabbaba wannan kenan. Ana abu don harin wani mukami, ana abu don son wucewa gaba, don son wucewa gaba. To wannan yana dakushe aiki gaskiya tsakani da Allah, yana kashe ladan da'awa, ya kashe ita ma ƙungiyar. Sai ya zama to yanzu ana yi ne wancan ƙungiya kaza versus ƙungiya kaza, ƙungiya kaza versus ƙungiya kaza. Wannan sun shiga can suna yi abun nan, mu ma mu je mu kafa tantin mu, mu je mu yi. Mu ji abin da waɗannan suka yi, mu ma mu je mu kafa namu, mu je mu yi irin shi. Sai ya zamanto ana yi ne yanzu an bar Allah gaba ɗaya don mu nuna ma waɗannan, mu ma don mu nuna ma waɗannan ba su isa ba. Sai abun ya zamanto kawai abun nan gaba ne kawai ana yi don wannan, ana yi don a nuna ma wannan mun fi su, mun fi su iyawa. Gashi nan har abu ya zamanto shekara da shekaru babu kyakkyawan sakamako da ci gaba, sannan babu lada, sai ƙoƙarin suka da faɗa da juna. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan shine abu na biyar. Wani sa'i akwai kwaɗayi, saboda kwaɗayin abin da ke hannun mutane, shi yasa ake riya. Kwaɗayin abin da ke hannun mutane, shi yasa ake riya. Kamar ya, mutum wataƙila yana yi don wataƙila a ga ƙoƙarin shi, in za a ba da kujeran haji a bashi, a ce kai wance ɗin nan yanda muka ga ta jajirce ake ƙoƙarin nan na da'awan nan kaza kaza, mu ba ta kujeran haji ta yi jagoranci wa alhazanmu mana mata. Mu ba ta mota, ya kamata a ba ta mota, cikin masu jajirce a ba ta mota, a ba ta matsayi irin kaza, a ba ta kaza, a ba ta kaza, kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Ko kuma ana kwaɗayin wani fili ko wani abu dai wanda ba don maslahan al'umma ba, ba don maslahan ita wannan da'awar ba, ba don maslahan ita wannan ƙungiyar da ake tafiya tare ba. A'a, saboda maslaha khassa, maslaha da ta shafi kai kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Huraira ya ruwaito mana ya bayyana irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man tusa'aru bihim jahannamu thalathatun. Farkon waɗanda za a fara ƙona su a wutan jahannama mutum uku ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na farko ya ce wa rajulun, rajulun mutum ne, qatala fi sabilillahi, mutum ne da ya yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah. Bai gushe ba yana yaƙi, yana nuna jaruntaka har yayi mutuwar shahada a filin yaƙi. Fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Qala fima amilta fiha? Qala qataltu fika hatta istushhidtu. Qala, sai Allah ce kadhabta, innama fa'alta dhalika liyuqala jari'un wa shuja'un faqad qila. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fin nar. Na biyu, wa rajulun atahu Allahu asnafan min al-mali fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Qala fima amilta? Qala ma taraktu fihi ma taraktu baban turidu an yunfaqa fihi fi sabilika illa anfaqtu. Ma'anan shi, babu wata mutumin da Allah ya bashi nau'i nau'i dangogi na dukiya. Allah ya ce a kawo shi gobe kiyama, shi ya gina masallatai da makarantu da da'awa da bohol da duk wani aikin alheri da aka sani shine a gaba. Allah ya ce a kawo shi gobe kiyama. Allah ce na baka dukiya nau'i nau'i, dangi dangi, mai kai? Ya ce ya Allah, ban bar wata ƙofa da kake so a ciyar da ita fi sabilika sai da na yi. Allah ce ƙarya kake yi, kayi ne liyuqala jawadun, don a ce wani akwai kyauta da sakin hannu, faqad qila, an faɗa ɗin an gama. Allah ce a ja shi akan fuskan shi a jefar da shi a cikin wutan jahannama. Wancan kuma mujahidi ne, yayi yaƙi, yayi bajinta, ba wanda ya kai shi kashe kafirai da ɗaukaka musulunci da buɗe garuruwan kafirai. Gobe kiyama sai Allah ce a kawo shi in tambaye shi ni'imomin da na masa. Ya ce ya Allah, ce na baka bajinta da jaruntaka da ƙwarewa a wajen yaƙi, menene ka? Yace ya Allah, na yi yaƙi don ɗaukaka kalmanka, ban gushe ba sai da na yi mutuwan shahada. Allah ce ƙarya kake, kai ne don a ce sadauki jarumi, an faɗa, ladanka ya tafi a can. Allah ce a ja shi a jefar da shi a wutan jahannama. Sai mutum na uku shine masu da'awa, malamai, shine wa rajulun atahu Allahu ilman ko qur'anan, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani da ilimi. Gobe yayi da'awa, yayi wa'azi, shine hudubobi, Allah tsare mu gaba ɗaya. Shine mai da'awa a ina, Sunna TV ne, Africa TV ne, Manara, mai menene, mai hawa minbari, mai kaza, mai kaza, mai lecture. Subhanallah. Sai Allah ce ku kawo shi a tsaye da shi gaban Allah gobe kiyama. Allah ce na baka Qur'ani da sanin Qur'ani da ilimi, mai kai? Yace ya Allah, na karanta Qur'ani saboda kai, kuma na kira waɗansu, na yaɗa da'awa, na yi wa'azi, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce ƙarya kake, ba don ni kai ba, kai don a ce ustaz, kai don a ce doktor, kai don a ce sheikh, kai don a ce imam, kai don a ce fadilatu sheikh, ustazul karim, muhtaram, kaza kaza. Irin waɗannan title ɗin kai don su ne, kuma an faɗa ɗin a duniya an gama, ladanka ya tafi a can. To don girman zatin Allah, a gobe kiyama aka zo jahannama, aka ga mai da'awan nan ne shahararren da aka sani shine a layin jahannama, da su za a buɗe jahannaman kafin mabiya su zo. Kaga abin nan mai bajintan nan wajen jihadi, wanda ya jaruntakan nan wajen buɗe garuruwa na kafirai aka kai musulunci, kaga shine na biyu a layin shiga jahannama. Sai kaga wanda mai gina masallatan nan da makarantun islamiyya da mai taimakawa nisa'u sunna da masu da'awa da tona bohol da kaza da ba da mota da amplifier da laspika na wa'azi da menene menene, gaba ɗaya ya ba da filin nan da aka gina santa. Ya kaga shine na uku a layin shiga jahannama. Don girman zatin Allah, sauran mutane me za su ce? Da'awar ne ba a yi ba? An yi ta.
Jihadin ne ba a yi ba? An yi shi. Sannan kuma kuɗin ne ba a bayar ba? An bayar. Me ya ɓata abun? Adamul ikhlas, rashin ikhlasi. Ba a yi don Allah ba, an yi don riya ne, an yi don riya ne. Shine Allah ya ɓata ladan, suka zamanto a sahun farko na shiga wutan jahannama. Allah rufa mana asiri. To, kwaɗayin abin da ke hannun mutane, kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Mu yawanci abin da ke tarwatsa ƙungiyoyi na da'awa shine an ba da kaza, wanci ta danne, an ba mu kaza, wane ya danne, ya mai da shi property ɗin shi. An ba wa mota, ƙungiya mota, wane ya mai da ita ta kai iyalansa da yaransa makaranta. To, zaka ga abubuwan kenan galiban. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To, menene Allah ya ce wa manzo Allah? Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ko ba haka ba? Allah da ya aiko manzan ya ce kada ku nemi ku sa ido akan abin hannunsu. La tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan zahratal hayatid dunya. Sa ido akan abin mutane ba don maslahan da don maslahan kai. To gaskiya wannan yana bata da'awa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke a ɓata abin nan, yake sa mutane rashin kare kai daga haram, abin da Allah ya haramta wa mutane. Mutum mai da'awa ne, yana ƙoƙari, yana da'awa, yana da'awa, yana da'awa, amma yana keta iyakokin Allah. Idan ya zo cikin mutane shi mai da'awa ne, idan ya keɓe kuma wanda ya dace a mai da'awan ne, wanda yake wa da'awan ma ya fi shi. Mai da'awa ne a cikin jama'a, idan ya kaɗaita shi kanshi wanda ya dace a mai da'awan ne. Bi ma'ana keta hurumin Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri ya kare mu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ce la'amalanna aqwaman min ummati. Manzo Allah ce zan gane waɗansu al'umma daga cikin al'umma ta gobe kiyama, bi hasanatin, zaka gansu da ayyuka da lada manya-manya, amsalu jibali Tihama, kwatankwacin duwatsun Tihama, bayda a farare sol, fa yaj'aluha Allahu haba'an manthura, sai kaga Allah ya ɗau wannan ladan ya shekar da su, sun zamanto kura a bar shekarwa. Sai manzo Allah, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, waɗanne ne Allah zai ma wannan haka ya shekar da ayyukan ladansu? Yace ikhwanukum wa min jildatikum, ‘yan uwanku ne kuma daga fatar launin jikinku, irin fatar launin jikinku, masu magana da harcenku. Wa ya'khuzuna minan laili kama ta'khuzuna, suna sallah da daddare kamar yadda suke yi, suna sallah kamar yadda kuke yi. Walakinnahum qaumun idha khalaw, sai dai mutane ne idan suka keɓance daga su ba mai ganin su, intahaku maharimallah, sai su riƙa keta hurumin Allah subhanahu wataala. Ya keta hurumin Allah. Idan ya kaɗaita, shedani ne na inna naha. Idan ya kaɗaita ba mai ganin shi sai Allah. Hurumin Allah ba komai ba ne a wajen shi. Keta hurumin Allah ba komai ba ne a wajen shi. In ya shigo cikin mutane, to taqiyi ne salihi irin shi babu. To wannan yana kawo fashal, feluwa na da'awa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Abu na gaba, irin illolin da riya ke haifarwa. Na farko, na kasa illolin riya ga su masu da'awan. Na biyu, su ita da'awar kanta. In mai da'awa ya mutu, ai da'awar ita mata me ta tafi. To bari in fara kawo illolin da riya suke wa shi mai da'awa, kai mai kira ɗin, mai ƙoƙarin gyara waɗansu ɗin.
Mai ƙoƙarin gyara waɗansu. Na farko, riya tana haramta wa mutum mai da'awa shiriya da kuma dacewa ga abin da ake so. San baya samun dacewa. Kana yi don ka zamanto shugaba ko wani babba, sai ka ga Allah ya hana ka samun girman. Allah ya hana ka dacewa. Babu taufiki. Ina fata an gane ko? Shi Allah wa yahdi ilaihi man anaba. Allah yana shiryar da, yana sa wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah mai yi don Allah, shine Allah yake shiryarwa, yake guiding ɗin shi, yake masa gamtakatar. Shi wanda yake don riya kullum bayi da ikhlasi. Shi yasa Allah ya ce amilatun nasibatun, amma kuma tasla naran hamiya. Zaka ga mutum yana aiki ba ji ba gani. Amilatun nasibatun, yana wahala ƙwarai da gaske, jiki ya bugu, dukiya ta bugu, a abun nan ƙarfi da komai. Amilatun, ba wai ba a yi aikin ba, Allah yana ba da shaida ya yi aikin. Nasibatun kuma an sha wahala a wajen aikin. Amma eventually menene zai faru? Tasla naran hamiya, za a shiga wuta mai tsananin ƙuna. Za a shiga wuta mai tsananin ƙuna. Wujuhun yawma idhin na'imatun, sai Allah ce li sa'yiha radiya, saboda Allah ya yarda da aikinsu. Wancan da suka sha wahalan aikin, sun sha wahala, sun sha wahala, jiki ya bugu, dukiya su abin nan, riya ne, duk don riya aka yi, ba a yi don Allah ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na biyu, addiqu aw al-ittirabu nafsi. Mai da'awa mai yi don riya yana samun desperation, ya zamanto desperate haka. Kaga wato yana samun ruɗuwa da rashin kwanciyar hankali. Kullum zuciyansa da hankalinsa da natsuwansa ba ta tare da shi. A hargitse za ka same shi, a hargitse, ba natsuwa a tare da shi. Kaga mutum ya zamanto desperate haka, a ruɗe kawai. Babu wataƙila ya yi a yaba ɗin ba a yaba ba, a yi a ganin ba a ganin ba, a yi don a samu wani abun duniya ba a samun ba. To sai ka ga mutum ya riƙa shi kaɗai yana sumbatu kawai. Wannan yakan haifar wa mutum mai da'awa, ka gan shi duk a ruɗe, a gigice, bai da seti, komai nashi a warwatse haka. Sai da ya yi ta faɗa da ‘yan uwanshi wanda suke da'awa, saboda su suna yi don Allah, shi kuma bayi da ikhlasi. Sai ya ga ya kake kai kake samun kaza ne, ya ake kai ake yaba ne, kai ko ba don a yabe kan ba. To duk irin wannan zaka samu mutum yana ruɗewa. Allah madaukakin sarki yana cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda ya bijire wa wa'azina, ya ƙi yayi domin ni, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da rayuwa kuntatacciya, rayuwa marar daɗi, saboda Allah ya watsar da al'amuran shi, baya tare da shi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Na uku, Allah zai cire kwarjinin wannan mutumin daga idon mutane. Duk mai yin abu ba don Allah ba, to Allah zai cire kwarjini. Sai kaga kawai ya zo ya wuce maka man ba a gan shi ba. Bai da wata kima, bai da kwarjini, bai da daraja a idon mutane. Shi yana yi ne don ya nemi girman, girman ya ƙi samuwa ta hanyar riya. Sai Allah ya bar shi a haka. Allah ya bar shi a haka. Subhanallah. Domin Allah Maɗaukakin sarki shine ke ɗaukaka mutum. Na gaba, ku yi haƙuri, na kan ɗan tattaɓa abubuwa, akwai ayoyi da hadisai da na goya akan kowace matsala da na ambata. Akwai, wato shi za ka same shi da'iman a firgice yake saboda ƙarancin mutane. Shi yana yi don ya samu mabiya da yawa, mabiya da yawa, ya samu mutane. Kullum yana auna kanshi da ƙungiya kaza, yana auna kanshi da malam kaza da yake da mabiya.
Mabiya ga sunan, shi kuma mabiyan shi ‘yan kaɗan ne. Da ya je zai karatu, ba a makabbara sosai. To wannan abun sai ya sa kaga mutum ya ruɗe, ya gigice, sai kaga yana tsoron abokanai na da'awa na waɗansu waje idan ya haɗu da su, sai kaga yana tsoronsu, bai son a haɗu, saboda yastakhfuna minan nasi ne wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Wannan shi. Sannan na gaba ga shi mai da'awa, illolin da yake masa, kullum mutum yakan rintumo abubuwa daban-daban har su fi ƙarfin shi. Shi bai tsaya ya yi guda ɗaya ya samu nasara a kan shi ba, sai da yake ɗan riya ne, sai ya ga wannan da yake yi wataƙila shi ya hana shi shahara. In an kwana biyu sai ya jefar, sai ka ji ya koma kuma wata harkan gaba ɗaya. Da mai da'awa ne, yanzu da ya ga baya shahara, bai samu shahara yanda yake so, dama riya ne, bai samu ɗaukaka ba, sai ka samu kuma wai an koma mai hidima ma marayu, ya buɗe ɓangaren marayu, yanzu ya bar da'awa, yanzu marayu zai kula da su. Sai can idan ya ga bai shahara ta nan ba, shi ma sai ya watsar, ya zubar, sai ka ji ya kulla a wani gu kuma. To kullum za ka samu al'amuran shi a warwatse, babu guda ɗaya da ya riƙe ya cimma nasara ko ya cimma buri ko aka ga amfani shi, saboda baya yi don Allah. Sai ya gwada wannan, ya ga wataƙila zai shahara ta nan, in ya ga bai shaharan ba, ya watsar, ya bari, ya koma nan, ya ce zai yi kaza abin nan can, sai kaga ya koma kuma wai shi ya gina makarantar islamiyya, yanzu mudir ne, mudir a makarantar islamiyya. A'a, ya watsar shi ma kwana biyu, a'a, ya ji an gina wani masallaci, ana neman liman, sai ya je ya ce wataƙila yanzu mimbari za a dama da shi, za a riƙa jin huɗu ba, za a riƙa yi kaza, za a riƙa yi kaza, sai ya ga shi ma bai samu ba. To haka za ka ga ya kafa nan ya mutu, ya kafa can ya mutu, ya kafa nan ya mutu, ya karɓi fili za a gina kaza, ya mutu. A filin ma ya aka yi da shi? Oho, an sayar ne, ai menene, oho, an karɓi wata mota, an ce na marayu ne, an ba da bus na kula da marayu, a nemi bus a rasa, a nemi marayun shi ma ya watse. Duk mai riya ba ka samun abu guda ɗaya haka ya tsaya a kan shi har ya cimma gaci, har ya cimma gaci. Kullun canjawa yake, kullun canjawa yake. A haka za a ƙare kuma ka ga ba a cimma wani buri ba. Subhanallah, Allah uban. Sai yawan runtumo abubuwa, sai yawan runtumo abubuwa, ya runtumo wannan, ya runtumo, duk ya ɗora wa kansa, ya ce duka shine almudir, shine ra'is, shine amir, duka don dai a shahara ɗin. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Abu na ƙarshe, yakan gadarwa, riya tana gadarwa mai da'awa jahilci da kuma gafala akan abubuwa da rafkannuwa. Tana gadar masa wato mummunan ma ƙarshe, domin shi mai riya bai yadda cewa ya yadda ya sake ma wani ya jagoranta, bai yadda. Mai so don yayi domin mutane, don jagoranci, ba zai taɓa yadda a bama wani ba, ba zai taɓa ba. Shi kuma yana gani duk abin da yake daidai ne, wani ne ba daidai ba. Ba zai taɓa ƙaruwa da wani ba, ba zai taɓa amfanuwa da wani ba. Shi dai in ba za a amfana da abin da ya faɗa a bi ra'ayinsa ba, zai yi ba. Riya tana gabar da wannan. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Alamomin da ake gane mai riya, alamomi da ake gane mai riya da su, na farko, za ku ga duk lokacin da aka yaba masa yana ƙara himma da ninninka da ninninka ayyuka. In bai samu yabo ba, za ka ga ya tsuke, ya yi ƙasa. Shi yabo ne ke ɗaga shi, yabo ne ke Harzuka shi kaga ya harzuka yana aiki, in ba a yaba ba shiru kake ji. Yana jiran mutane su yaba masa. Ba zai tunanin Allah shi yana yaba masa ba. Ba zai yi tunani shi Allah Maɗaukakin Sarki in ya karɓa masa ko ba a yaba ba ladan shi ya tabbata. Gaggawan da saurin samun natija, result. Mai riya kullu yana so ya ga shi fa sai ya samu sakamako, sai ya ga sakamako tun yana raye a ci da shi. Idan ya lura moriyan abun watakila haɓakar abun da moriyansa zai zo bayan mutuwan shi ne, to ba zai ba da himma ba, ba zai ba da himma ba. Yana so a samu moriyan abun da ake ɗinnan tun yana raye domin a dama da shi. Saboda haka shine karin magana Hausa suke ce, me amfanin baɗi bana babu me bana ba rai, bana ba rai. Yayi don na gaba su amfana, shi ba tare da shi za a dama ba. To kaga bai yadda cewa wannan abun zai zamanto masa sadakatul jariya ne mai gudana ko bayan mutuwan shi. Wanda duk ya kafa abu domin Allah, ya mutu yana foundation, to Allah zai isar masa da kyakkyawan niyyansa, kuma ladan shi matukan wannan abun yana wanzuwa, ladan shi yana riskansa. To zaka ga alaman mai riya, zaka ga kasala da tsukewa da ja da baya in ya ga mutane ba sa yaba masa, ba a yaba wa abun, ya ga ba a kwarzanta shi, ba a tallata shi. Sannan haka idan ya ga lallai wannan abun zai ci nasara amma ba ta baya raye, to shi ma ba zai ba da himma a kan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan mai riya zaka same shi da abubuwa guda uku. Na farko, in shi kaɗai ne babu wanda ya kai shi kasala. In shi kaɗai ne ba wanda ya kai shi kasala. Amma in a cikin mutane yake, ba wanda ya kai shi kazar-kazar, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi gumi, wani ka huta mana, ci a'a, kar da ka damu kawai. Amma inda shi kaɗai ne za ku ba shi wani abu ya buga ko a yi shi shi kaɗai, da ƙyar ne. Na farko kenan. Idan yana cikin mutane ba wanda ya kai shi nishaɗi, amma in shi kaɗai ne ba wanda ya kai shi kasala. Na farko kenan. Ya ce kasalun idha ma kana wahdahu wa yanshatu idha kana fi nasi. Biyu kenan, kasala in shi kaɗai ne, mai nishaɗi in yana cikin mutane. Wa yazidu fil amali idha uthniya alaihi wa yanqusu idha dhumma. Zaka ga yana ƙara ninninka aiki idan aka yaba masa, idan aka nuna kuskuren shi ko aka ɗan aibanta wani abu da ya, sai kaga kawai ya daina wannan himmar saboda an nuna kuskuren shi. Wannan shine. Na huɗu daga cikin abubuwan da ake gane mai riya da su, al-i'radu minan nasi wa adamu ta'thir. Dalika anna al-qalba huwa mahallu ta'thir. Zaka ga mutane mai riya, zaka ga mutane suna watsewa, suna barin shi. Mutane suna watsewa, suna watsewa, can sai kaga an bar shi shi kadai. Domin abin da ke fitowa a leɓɓan bakin shi ba daga zuciyar shi ba ne. Kalman da ta fito daga zuciya tsarkakakkiya tsakani da Allah, to tana shiga cikin zukatan mutane kai ne tsaye. Amma kalman da bata fito daga zuciya ba, daga leɓɓan baki ta fito kawai, to tana dukan fatan kunne ne. Dama daga fatan baki ne zuwa fatan kunne. Abin da ya fito daga cikin zuciya shine ke shiga cikin kunne ya je ya zauna a zuciya. Wannan ayyukan alaman masu riya, zaka ga mutane suna watse musu, suna watse musu. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a Makka, ina jin Kisra azimun Rum, malikun Rum, ya tambayi Abu Sufyan da suke zuwa kasuwanci a can Sham, ƙasar Sham, Syria. Yace Wane mutum ne ya fi kusanci ga wannan mutumin Makka ɗin nan da ya fito ya ce shi annabi ne? Aka ce Abu Sufyan. Aka ya ce a kira masa shi a fada, kuma a kira mutanen da suke tare da shi da suka zo daga Makka. Mutane su zo daga Makka. Aka kira shi, ya tambaye shi game da annabi, ya ce, kai ka fi dangantaka da wannan mutumin Abu Sufyan? Ya ce eh. Ku kuma fa? Muka ce mu kuma ‘yan Makka ne, muna tare da shi. Ya ce to zan masa tambayoyi, in ya faɗi ƙarya ku ƙaryata shi. Daga cikin abin da ya tambayi Abu Sufyan, shi sarkin Rum, ya ce masa, shin wannan mutumin da ya zo yana cewa shi annabi ne, kun taɓa sanin shi da ƙarya kafin ya fara faɗan wannan? Suka ce sam, amintacce ne a tsakaninmu, ba mu taɓa sanin shi da ƙarya ba. Ya ce na biyu, mahaifin shi ko wani dangin shi ya taɓa yin mulki? Ka ce can bai taɓa yin mulki ba. Ya ce ya ya kasance a tsakanin? Ce maraya ne, mababan shi ya rasu kafin ma ya zo. Ya ce mutanen da suke bin shi ɗin nan, suke imani da shi, suna ƙaruwa ne kullum ko raguwa suke yi? Ya ce kullum ƙaruwa suke yi. Ya ce suna watsewa don wahalan da yake cikin addinin da ya zo da shi, don tsanani? Suka ce wallahi ba sa taɓa ja da baya, kullum ƙaruwa suke yi. Sai ya tsaya ya masa tambayoyi masu yawa. Ya ce to duk wanda kuke gani yana abu kullum ana ƙaruwa ba a raguwa, yana yi ne don Allah, yana da gaskiya. Kun gani? Ya ce kuma mutanen da kuka ce duk tsanani ba sa ridda su juya su sauya su bar addinin, haka imani idan ya ratsa zuciya baya taɓa fita, ba a taɓa ja da baya. Mu duba masu sihirin nan da suka yi imani, suka yi sujada a gaban Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya jefa sandan shi ta zamanto macijiya. Sai ya ce, Fir'auna ya ce, amantum bihi qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra wa la sawfa ta'lamun la u'adhibannakum thumma la usallibannakum fi juzu'in nakhlati wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Qalu faqdi ma anta qadin. Yace zan azabtar da ku, zan giciye ku a jikin bishiyoyin dabinon nan, sannan zan yanke hannayenku da ƙafafuwanku ta saɓani, za ku san ni da Allah naku wa yafi tsananin azaba. Suka ce Fir'auna, bari mu gaya maka kaji, faqdi ma anta qadin, wala duk abin da za ka yi ka je ka mana, mu mun zaɓi wannan imanin kuma babu ja da baya. Haka imani yake, haka imani yake. To nasara tana daga zuciya ta ikhlasi. Kalman da take fito a bakin mai wa'azi, in dai ikhlasi ne ya tunkuɗo ta, to babu inda take fada sai zuciyan mai sauraro. Idan kuma riya ne ya tunkuɗo ta daga kan leɓɓa, to fatan kunne kalman ke duka kawai ta faɗi dan ƙasa, an gama. Kuma duk mariya ko ba daɗe ko ba jima, sai kaga komai nashi ya daƙushe. Ma kana lillahi muttasil wa ma kana li ghairi llahi munfasil ko munqati. Duk abin da ake yi don Allah mai wanzuwa ne, abin da ake ba don Allah ba, ba wuya ya tashi ya lalace. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Daga cikin alamun riya shine rashin kyautata aiki. Duk abin da mutum zai ba zai tsaya ya kyautata shi ya zamanto nagartacce gashi nan. Zan yi shi babu kyautatawa. Duk abin da za a yi, za a yi shi lagwalagwa haka kawai. Babu tabbatarwa, ba a tsayawa. Yanzu da misali mutane za a shiga da'awa wani ƙauye su musulunta, a samu mutum 50 da suka musulunta. Ba za a ba su kulawa ta kirki da zama da su na shekara da shekaru da gina masallaci, sai a ɗan musu da'awa, a tura malami, daga nan kuma an je wani ƙauye wai su musulunta. Wannan ɗin malamin ya daina zuwa, ya gudu, ya daina karantarwa, ɗan makarantar da aka buɗe musu ajin ya mutu, masallacin Da aka gina musu ana koya musu, limamin ya gudu, ba za a sake waiwayi wannan wajen ba. Sai a je kuma wai za a nemi waɗansu sababbi su musulunta. Kafin waɗancan ɗin su musulunta, waɗannan sun koma ruwa kuma. Quality ake so, ba quantity ba. In za a yi abu, a yi shi with quality, da kyau, a kafa shi, a kula da shi tsakani da Allah, a yi maintaining ɗin shi. Kar a kafa markaz shekara ɗaya, biyu, uku ya shahara, in ka da bayan shekara 10 sai ka samu waje kaman kufai, kaman kufai. Duk yawanci makarantu haka za ka same su. Makaranta ta shahara, in aka yi shekaru ka je ka samu ba kujeru, ba ƙofofi, menene menene, a'a kuɗin makarantar ne an cinye, a'a ba a biya, ka rasa dai menene ya faru. Waje a ba da katafaren fili, a yi aiki, a yi gini ma malam, amma tafiyar da shi kaga ya gagara. Babu itkani, kyautata abu. Yana daga cikin alamun riya irin wannan. Subhanallah. Sannan na shida, alfadihatu fi dunya wa ala ru'usil ashhadi yawm alqiyama. Kaga mutum ana kunyata shi a duniya. Mai riya zaka samu ko ba daɗe ko ba jima sai an kunyata shi a duniya, a nuna abubuwan da ya yi, atrocities nasi, da abubuwan da ya yi na rashin gaskiya, da illanta da'awa ɗin, da cin haƙƙin da'awa, da cin haƙƙin masu da'awa. Kaga an ba da fili na gina makaranta, kaga an yi shiru, an yi muna-muna, an je an sayar, an raba kuɗin, mutum uku sun raba. Ko an ba da wata ko wani abu da ya kaga an yi kwana da shi, an je an sayar, ba ma mai sani. To irin waɗannan yau da gobe idan suka fara tonuwa, sai ka ga mutum ya kunyata a duniya. Kafin abin da mutane ba su sani ba, Allah ya kunyata shi ala ru'usil ashhad a gobe kiyama. Alaman masu riya shine mutum ya riƙa alfahari da kansa, yana jiji da kansa, yana nuna iyawa, al'ijabu bin nafsi, ya riƙa takama da kanshi, yana alfahari, yana nuna cewa ai in ba su ba abun ba zai yiwu ba. Duk yana nuna mutum baya karɓan shawara, baya karɓan shawara na ƙasa da shi, baya karɓan gyara, baya karɓan kaza. Haka za ka samu. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Waɗannan abu kaɗan kenan. Tasirin da riya yake da illolinsa akan ayyuka na addinin Musulunci. Idan tasirin riya ya rusa mai da'awa, to ita ma da'awar ma ta tashi aiki, ta tashi aiki. Idza kana lirriya'i aw lisum'ati tilka al-atharu allati qaddamna ala al-amilin ad-du'at, fa innaha bidawriha tan'akisu. Domin za su yi abun nan, za su juya akan ita da'awa. Rashin ikhlasin mai da'awa shi karan kanshi yakan yi tasiri akan ita da'awar. Riyan shi ne yasa yanzu makarantar da aka kafa ana karuwa ta watse. Kaga wannan aiki da al'umma gaba ɗaya su an yi asaran wannan abu. So yadda muka faɗa a can, abun da ya samu mai da'awa yakan daƙushe ita da'awar gaba ɗaya. Ka zo ka samu babu tasiri, babu komai, babu ci gaba. Ka samu waje shekara 20 da ka san shi, maimako a samu an ci gaba, an wuce nan, an samu rassa, sai ka samu abin da da aka sani yanzu ma in an zo da ƙyar ma ake gane alamun inda dama yake. Abu ya lalace ya koma baya, ya lalace ya koma baya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yanzu mu je Sanjara ɗin nan, shekara nawa da aka kafa shi, asibitoci waɗansu na Kiristan, amma yau musulmi in sun kafa asibiti, to da ƙyar ka ga yayi surviving shekara 20, ka samu yanda da ka san shi a haka yanzu ya haɓaka, yanda da ka san shi a nan tsukakken waje yanzu ya samu katafaren fili har an cika shi, har an gina gidajen ma'aikata. Da ƙyar ka samu, da ƙyar ka samu. Daga wani alfarma, a'a, alfarma, duk wani abun da aka kafa na musulunci kawai komai a ga fi sabilillahi ne. Wane ya kwanta da iyalansa a kibiya, wane mai ya tura ‘ya'yansa ya kwanta a sa kaza a kibiya, wane ya tura asibitin musulmi ne kaza ne a kibiya, haka za ka tarar. To da me za a yi maintaining asibiti ba a biya? Da me za a yi maintaining?
To haka zaka tarar. Allah rufa mana asiri. Na ƙarshe a gurguje saboda lokaci gaskiya shine hanyoyin magance riya. Na farko, mutum ya riƙa tuna dukkan ayyukan riya fa consequence ɗin, ƙarshen abubuwan Allah baya karɓa mutum. Kamasali safwanin ne alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Duk abin da yi riyan tana wanke ladan, tana wanke ladan. Mutum ya riƙa tuna ƙarshensa da gamuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Tun a nan duniya zai lalace, ballantana kuma gobe kiyama. Mutum ya riƙa tuna ƙarshensa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Na biyu, mutum yayi ƙoƙari idan abokanai ne ƴan riya yake tare da su, yayi ƙoƙari ya tsame kansa daga cikinsu, ya nemi abokanai masu aiki domin Allah, masu da'awa domin Allah. Idan ya ga abokanan tafiyan shi duniya suka sa, ya lura neman matsayi suke so, neman abun duniya, neman yaba, neman girma, ya yi ƙoƙari ya zare kanshi ya shiga inda ya natsu da cewa don Allah ake yi, don al'umma ake yi, don musulunci ake yi. Na uku, mutum ya san Allah haƙiƙanin sani kuma ya riƙa ƙaddara Allah, yana girmama Allah, yana daraja Allah. Da cewa duk abin da ya yi don Allah, Allah zai biya shi, abin da ya ba don shi ba kuma Allah ba zai karɓa masa ba. Na huɗu, mutum ya riƙa yaƙan zuciyarsa a duk lokacin da ya ga tana motsawa, tana ƙoƙarin ta karkatar da shi zuwa ga riya, to ya ƙoƙari ya riƙa yaƙar zuciyarsa, yana tirsasa ta domin yin abu don Allah. Ya riƙa yaƙi, shine mujahadatun nafs. Na biyar, rifqu dhawil mas'uliyati fil muhasaba, fa inna rifqa idza kana fi shay'in zanahu. Mutum abokanan aikinsa ya riƙa ɗan sassauta musu wajen binciken irin ayyukansu yadda ake tafiya, ya riƙa haƙuri da su, ya riƙa sassauta musu, ya riƙa laɗafa musu, domin zuciya tana son mutum mai sassauci, mai mu'amala. Sassauci da kyautata yana gyara aiki, tsanantawa da tsanani yakan sa aiki ya tarwatse. Mutum dole yana da abokanan aiki, abokanan da'awa, ya riƙa sassauta musu in shi shugaba ne, ya riƙa uzuri, ya san ɗabi'a da halaye ba ɗaya ba ne, himman wani ba ɗaya ba ne da himman wani. Mutum ya riƙa lura da wannan. Mutum ya riƙa lizimtar laduba na addinin musulunci, ya samu garkuwa da aƙida, aƙida ya samu garkuwa da ita. Kar mace tana kiran ita mai da'awa ce, tana fita da'awa, tana abin nan, a ga kuma tana tsugunawa a bokaye, wajen bokaye ko ni ɗan tsubbu, an santa, ana ganin gilmawanta, ta ɓulla a wajen saboda abokiyar zaman da aka mata. Tana gilma saboda mallakan miji, tana gilmawa saboda waɗansu abubuwa. Wannan yana rusa da'awa, yana rusa da'awa. Mutum ya zamanto mai lizimta da riko da addinin Allah tsakani da Allah, ya zamanto mai lizimta da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kiranka da logonku da shi'ar ɗinku ita ce nisa'us sunna. To mutum lallai ya lizimci abin da ke sunna ɗin, ya lizimci abin da yake aƙida. Kada ya riƙa aiki contrary. Ba mu ce mai da'awa dole ya zamanto ma'asumi ba, mai da'awa yana kuskure, amma ya zamanto abin ya zo masa ne ba amdan, ba da gangan ba. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Mumini abu sai dai ya zo masa bisa kuskure, ba ta ganganci ba. Sannan kuma alwuqufu ala akhbaril mura'in, masu aikin da'awa su riƙa karanta irin tarihin waɗanda suka yi riya, waɗanda ayyukansu ba su abu ne tasiri ba. Yanzu akwai waɗanda suka tashi da su irin Ibnu Taymiyya, irin su Imamu Malik, wanda da suke takun saƙa da su ƴan bidi'a, sun kai labari, ana tuna su.
Amma mai aikin ikhlasi har yau ana sunan Imamu Malik yana nan, sunan Imamu Shafi'i yana nan, sunan Ahmad bin Hanbal yana nan, Ibnu Taymiyya yana nan, Ibnul Qayyim yana nan. Ina yan bid'an da suka rayu da su, irin su Imamu Ahmad da har suka sa aka kulle su akan a kashe su? Waɗansu da yawa sun mutu a prison saboda yan bid'a sun kulle su. Har yau sunansu yana nan, yana ɗaguwa, yana rayuwa, amma sunan waɗancan ɗin da suka yi takun saƙa da su ba a matuna su, babu ma, ba a matuna su kwata-kwata. To mutum ya riƙa karanta irin wannan. Mai yin abu don Allah subhanahu wata'ala, abun shi zai ɗore. Allah na tuba, astaghfirullah. Ko yau Sardauna da ya shugabanci Najeriya arewa ɗin nan, har gobe har jibi sunan shi yana nan. Amma shugabanni nawa aka yi? In an ce ka ƙirga, wani ma wallahi ka manta yayi shugabancin. Shi kuma Sardaunan, wani ma da yayi ma wannan abin, wani ma ba a haife shi a nan ba, amma kullun sunan shi gashi a raye, kullun sunan shi a raye. Ina su Sheikh Abubakar Gumi, Allah rahama masa, yau sunan shi a raye. Ina wanda da suke masa zagon ƙasa da takun saƙa da menene, sai an take shi, yau wallahi lallahi littafin su ma baka gani, littafin su ma baka gani. To mutum ya riƙa tuna irin waɗannan. Me ya janyo musu? Riya da rashin yin abu da yin abu ba don Allah ba, da rashin yin abu don Allah. Wanda suka yi don Allah, Allah ya ɗaukaka sunansu, har yau suna nan, alhalin sun daɗe da rasuwa. Ina fata an gane wannan ko? Sannan kuma dawamun nazari awi sama'ilin nusus, kullum a riƙa karanta nassoshin Alkur'ani da hadisai da kissoshin sahabai, a riƙa karanta method na da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kissan halaye da ɗabi'u irin na sahabai. Wannan ga irin halin shi da aka yaba masa da shi, wannan ga halin shi na riƙon amana, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, duk ga suna. A riƙa karanta sira da kissoshin sahabai, suwarun min hayati sahaba, suwarun min hayati a menene as-sahabiyat, ko akwai na mata su ma, ar-rijalu haular rasul, an-nisa'u haular rasul, duk ga suna a riƙa karanta domin a riƙa samun abin jagoranci. Na tara, muhasabatun nafsi, mutum ya riƙa ba da account na kai ayyukansa. Mutum idan yayi abu ya zo ya kwanta, ya riƙa kwanciya shi kadai lokacin da za ta yi bacci, ta tuna ni kan abin da nake tsakani da Allah, ta ina riya yake shigo mun? Shin ina riya? Shin wannan aikin da nake akwai inda nake nufin duniya da shi? Idan inda nake nufin kaza kaza da shi? Kullum mutum ya riƙa bincikan ayyukan da yake, yana ba da account ɗin ayyukan. Idan ya ga gaskiya akwai nan, akwai inda ɗan riyar ya zai shige shi, to yayi ƙoƙari ya kaɓe, yayi ƙoƙari yana gyara. Dole mutum ya zo yana nazari, yana reviewing ayyukan da yayi, yana ba da account. Da za a ce ya ba wa kanshi makin, wani irin makin ne zai bayar? Mutum ya riƙa duba irin wannan. Alluju'u tamu ila Allah, mai da'awa ya kamata kullu yana da kyakkyawan alaka da Allah. A riƙa ɗan tsayuwan dare, a riƙa yawaita addu'o'i, a riƙa yawaita azumi, a riƙa yawaita lazimi, domin a samu karɓuwa da taufiki da kusanci daga Allah da Allah subhanahu ta'ala. Ba a son mai da'awa ya riƙa nesantan Allah, kullu ya riƙa kusantan Allah, yana ɗan fare masa domin ya samu nasarar abin da yake so. Na shi yasa manzo Allah kullun yana cikin sallah da azumi har kafan shi su kumbura. Sannan kuma mutum ya riƙa tunanin abin da yake faruwa na rayuwa na kaddara, khairihi wa sharrihi. Kar mutum ya zamanto discouraged, ya fara abun nan da mutum 10, yau mabiyana ba su wuce 20 ba. Kar mutum ya riƙa auna nasaran shi da yawan mabiya. Kar mutum ya riƙa auna nasaran shi da wannan. Mutum 10 nan da suka zo ko 20 da suke tare da su, riƙe su, kar ka rena su, kada ka rena su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake sa yake kwaɗayin manyan mutane su musulunta na Makka, yana kiran su irin su Abu Jahal, su Ubayy bin Khalaf. Lokacin sai ga makaho yana zuwa, miskini yana zuwa ya datse manzo Allah, ce, "Ya Muhammad, allimni mimma allamaka Allah." Manzo Allah sai ya ga shi da yake ƙoƙarin manya su amshi da'awarsa, sai ga makaho miskini, wannan me za a karu da shi in ya musulunta? Manzo Allah ya juya baya, Allah maɗaukakin sarki abasa wa tawalla, ya ce, abasa, ku duba yadda Muhammadu ya ɗaure fuska. Ku duba Muhammadu yadda ya ɗaure fuska. Wa tawalla, ku duba yadda ya kau da kai, wai an ja'ahul a'ma, wai don makaho ya zo masa. Allah ya zargi annabi. To wani sa'i mai da'awa yana so ya ga manyan mutane, wane yana tare da shi, mai kuɗin nan yana tare da shi. In masallaci aka gina kamar mu limamai, sai ka ga wani kawai yana so ya ga Alhaji wane nan, shahararren nan, mai kuɗin nan a masallacin ke sallah, ko a wajen shi ke zuwa tafsiri. Wallahi azim, ni na ga list ɗin posting masu tafsiri. Wani ke ga masu tafsiri, wani sa'in za a yi posting, sai an je an yi lobbying wajen mai posting ɗin, an yi ƙanƙantar da an roƙe shi, don girman Allah, don girman Allah, ina roƙon alfarma wannan tafsirin a yi posting ɗina masallacin Alhaji wane. Ka gani shekara na 5 a gu kazan nan, wallahi kai ma ka san inda rayuwar take, ba na samu. Wallahi azim nike ga muku. Shi kawai mai post ɗin ya ce, to ai kai ma ka san abin da za ka yi. In kai ma ka yi alkawari sai abun nan. Wallahi nike abun fa har ya kai ga haka fa. Abun ya kai ga haka fa. Shi ma idan ya yi alkawari, shi ma wani ɗan kaso 20% ko 30, ya ce to shi kenan, ina wani ɗin nan an canja ma wajen posting, kai ka koma kaza kaza. Ka duba yadda al'amari ya koma. Ka duba yadda al'amari ya koma. To mutum ya bar wa Allah nasaran shi. Yayi, kada ya ruɗu sai da wane, sai da su wane a gefen shi. Allah maɗaukakin sarki ya isan masa komai insha Allah. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka, ya yi ma wannan abin da kuke kai albarka. Allah ya karɓa, Allah ya kare mu, ya kare ku, ya kare mana, ya kare muku daga dukkan aikin da za mu yi shi ba don Allah ba. Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya karfafe mu, Allah ya iya mana inda muke da rauni, Allah ya karfafe mu, inda muke da rashin haƙuri, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, inda ba mu da dabara, Allah ya ba mu dabara, Allah ya mana jagora, Allah ya ma wannan ƙungiya tamu albarka, Allah ya yi wa shugaba kyakkyawan jagoranci, wanda suka shirya wannan lecture irin su malam da su ima, Allah saka musu da alkhairi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
At-takbir. To malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma lafiya da ikhlasi. Yadda aka yi ta fafatawa, to Allah ya sa har zuwa ƙarshen rayuwa akan wannan aiki, kuma ya saka a mizani na kyawawan ayyuka. To kafin in mika ga shugaban zama, malam, ga wata alfarma da masu saurare suka nema, cewa malam suna roƙon alfarma da malam ya ba da kofin wannan karatu nashi don su yi photocopy, su yi guziri zuwa garuruwansu, domin akwai jihohi kusan 11 a tattare da mu a wannan ɗaki, banda ƙananan hukumomi guda 23. Eh, sun ji. Sai tun jiya an faɗa cewa da Larabci ne. To, insha Allah, sai kuma ta gabatar da tambaya cewa a yabe mutum a gaban shi, in an yabe shi aka ce misali Allah ya mishi rahama, shi ma riya ne? Malam, Allah ya sa a gama lafiya.
Ba wannan babu laifi. Kai abu an yabe ka babu laifi, amma kai don a yabe kan, ko kuma kai kuma ka sa kunne har yanzu ba a yi yabo ba ne? Har yanzu ba a yi yabo ba ne? Kullum kana kasa kunne, kana har ma tambaya kake yi. To wannan shine abin da ake so. Allah yana mu'amala da niyyar mutum. Innamal a'malu binniyat. Kai ba don a yabe ka ba, Allah ya san niyyarka. An yabe ka, wannan ba zai ƙara ma abin da himmanka da komai, abin da niyyanka komai ba. Wannan shine, babu laifi don an yabe ka ɗin. Amma kada kai don a yabe kan, kuma kada kai don sauraron har yanzu ba a yabe kan ba, kuma in ba a yabe kan ba nan gaba kuma ka ji kawai ma kasala.
Ka ji baka da ƙwarin gwiwa ma, to ba a son irin wannan.
To wannan take cewa hukuncin kyauta da mutum ya yi saboda Allah, amma shi wanda aka yi ma kyautan sai ya tafi yana ta yaɗawa, shi ma yaya hukuncin wannan?
Wannan babu komai, ba kai kace ya yaɗa ba, kuma ba kai abun nan ba wai kana jin daɗi yaɗawan ba ne. Kai tun lokacin da ka miƙa ka san ka bayar domin Allah, an gama, an gama. Ina fata an gane. Amma babu laifi mutum idan ya maka alheri ka je ka gode masa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man la yashkurin nasa la yashkurillah. Wanda baya gode mutane ba zai gode Allah ba. Wani sa'in ba wai sai ka je ka gode masa din ba ne, a'a, ka tafiyar da abin da ya bakan akan da'a wa Allah subhanahu wataala. Babu laifi ka gode masa ko ka tura a gode masa, amma kai ɗin da ka bayar don an zo an gode maka dama ba shi kake jira ba. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Amma kai ɗin da aka yi wa babu laifi ka je ka gode masa, shi ɗin ne aka hana yayi abu kuma ya zauna yana neman godiya, har yanzu ba a zo aka yi godiya ba, kuma abun ya bashi haushi, kuma nan gaba ya ƙi taimakawa saboda yayi a can baya ba a taimaka masa ba. Amma mu ai annabi ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya aikata muku alkhairi ku je ku biya shi. Idan ba ku samu abin da za ku biya shi da shi ba, me ya ce? Fad'u lahu fasallu alaihi, bi ma'ana ku sashi addu'a, ku musu addu'a da makamantansu. Kai da aka yi wa ɗin kaje, amma shi da ya ɗin an hana ya zauna zaman sauraro sai an mai godiya. Wannan shine.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Kamar yadda aka roƙa kuma, to malam ya ba da kofin takardansa. Allah ya saka da alkhairi. To shugaban zama.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ya ƙara ma rayuwa albarka, kuma ya sanya sakamakon wannan aiki a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi don tsarkin sunayensa. Ya nisa as-sunna, ya nisa as-sunna, alaykunna bitamassuki bi sunnati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam litafuzu bidukhulil janna allati qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi haqqiha fil jannati fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Ya nisa as-sunna, ina horonku da ku yi riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin mu'amalolinku na rayuwa gabaki ɗaya, don a rabauta da shiga aljanna, aljannan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke faɗi dangane da haƙƙinta. Yana cewa a cikin aljannan nan fiha ma la ainun ra'at, cikinta akwai abin da ido bai taɓa gani ba, wala uznun sami'at, kunne bai taɓa jin labarin akwai ba, wala khatar ala qalbi basharin qattu. Sa'annan kuma tunanin ɗan adam bai taɓa tunano akwai wannan abin ba, to akwai shi a cikin gidan aljanna. Bayan haka nan malam ya tattauna mana akan mas'alar da ta shafi riya, kishiyan ikhlasi kenan, haka ne ko? To idan kika ga mutum yana yin riya a cikin ayyukansa, musamman ayyuka na ibada, kuma daga cikin ibada mai mahimmanci irin na da'awa, ayyukan dukkan wani annabi da manzo da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko, to hakikatan bai san menene ikhlasi ba, shi yasa yayi kishiyan ikhlasi. Bai san amfanin da ake samu ba idan an yi ikhlasi, shi yasa yayi kishiyan ikhlasi. Daga cikin ababen da ake amfanuwa da su idan mutum ya kyautata niyyarsa, ya yi ikhlasi, ya yi aiki da faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a, al-aya. Abu na farko shine mutum zai samu alfawzu bi dukhulil janna. Abu na farko, mutum zai samu rabauta da shiga gidan aljanna idan ya tsantsanta niyyansa tsakaninsa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Ya nisa as-sunna, ku kyautata niyyanku a wajen gudanar da aikace-aikace na da'awa zuwa ga wannan addini don mu samu rabauta da shiga aljanna. Abu na biyu, qubulul amal. Daga cikin amfanin da kyautata niyya ke da shi shine qubulul amal. Allah Tabaraka wa Ta'ala kan karɓi aikin mutumin da yake da tsantsantan niyya ko yake da ikhlasi a cikin niyyarsa. A lokaci guda idan ka sanya riya, sai Allah Ta'ala ya watsar da aikin, ba zai karɓa ba. Abu na uku, alfawzu bi shafa'atil Mustafa al-Mukhtar sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama. Idan mutum yake yin abu domin Allah da ikhlasi, ya nisanci riya, to mutum zai rabauta da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ranan alkiyama, ranan da kowa ke cikin tashin hankali. Abu na huɗu, idan mutum ya siffanta da ikhlasi, ya nisanci riya, zai samu tanqiyatul qalbi min alhiqdi. Zuciyarki za ta tsarkaka daga riƙon wani ko daga ƙulata akan wani. Ba za ki ji baki ƙaunan kowa ba a cikin zuciyarki. Kullum za ki ji duk wani ɗan uwanki musulmi kina son shi, saboda mai kin tsantsanta niyyanki wajen aikin da kike na da'awa ko aikin da kike na ibada ko mu'amala da kike tsakaninki da abokan mu'amalanki. Abu na biyar da za ki rabauta da shi idan kika siffanta da siffa ta ikhlasi, kika nisanci riya, shine magfiratu dhunubi. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta miki zunuban da kike aiwatarwa a rayuwarki ta duniya. Ya nisa as-sunna, daga cikin ababen da zaki rabauta da shi ko da za ku rabauta da shi idan kuka siffanta da ikhlasi, kuka nisanci riya, shine az-zufru bin nasr wat tamkin. Za ku samu nasara, sa'annan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tabbatar da ku, ya ba ku jagoranci a ban ƙasa, sakamakon an yi abin da ake da tsarkakakken niyya. Ya nisa as-sunna, daga cikin ababen da za ku rabauta da shi idan kuka siffanta da siffa ta ikhlasi, kuka nisanci riya, shine nailu qubulin nasi wa muhabbatihim. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai azurta ku da samun karbuwa a wajen mutane. Allah Ta'ala zai sanya ƙaunar ku a cikin zukatan mutane. Abu na gaba daga cikin ababen da za a rabauta da shi idan aka siffantu da siffa ta ikhlasi shine qalbul mubahati ila ta'a. Ababen da shari'a ta halatta halal ne, ba a ce wajibi ne akan mutum ya aikata ba, saboda yana yi tsakanin shi da Allah, sai kaga mutum ya juya wannan abin ya mai da shi da'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kowane lokaci zai riƙa yi dan yana yi ya san yana neman kusanci ne zuwa ga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Ababan suna da yawa, na so in zayyano su da dama domin ƙara ƙarfafawa ɗoriya akan abin da malam ya ɗora. Gashi kuma ana kiran sallah, da haka ya zama wajibi mu ɗan dakata a daidai nan wajen. Ababen da malam ya karantar da mu, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka. Allah Ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da ababen da malam ya karantar da mu. Allah ya azurta mu da aikata ayyuka kyawawa da kyakkyawan niyya da kuma koyi da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nisantar da mu daga aikata riya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala ya ce mai addu'a gaba ɗaya ko? Allahumma anta bihajatina alim wa ala qada'iha qadir wa hiya alayka yasir wamnun alayka biqada'iha ya akramal akramin wa ajwal ajwadin wa arhamar rahimin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.